Sabon tashin hankali ya sake kunno kai a mashigin ruwan Hormuz. Abin a yanzu ya wuce duk yadda ake tsammaninsa. Wata sabuwar wuta ce ke shirin barkewa bayan cikar kwanaki 100 da fara wannan yaƙin. Ƙasar Iran na ci gaba da nuna ikonta a wannan mashigin ruwan da aka yi wa ƙawanya, yayin da musayar hare-hare tsakanin Iran da Amurka ke barazana ga yarjejeniyar nan ta tsagaita wuta mai matuƙar raunin gaske. Sabbin hotunan da suka fito suna nuna yadda rundunar dakarun juyin juya halin musulunci ta Iran, wato IRGC, ke gudanar da sintiri da kwale-kwalen yaƙi masu matuƙar gudu a faɗin mashigin ruwan na Hormuz. Duk da cewa dakarun Amurka na ikirarin cewa suke da iko da wannan yanki mai matuƙar haɗari a yanzu haka. Waɗannan bidiyoyi da tauraron ɗan Adam ya ɗauko sun nuna yadda jiragen ruwan na IRGC ke tsaka da gudanar da sintirinsu a farkon yinin yau 7 ga watan Yuni. Kafofin yaɗa labaran Iran sun fito da waɗannan bidiyoyi a matsayin kwakwarar hujjar da ke nuna cewa Tehran na nan daram kuma tana da cikakken iko a mashigin ruwan, wanda hakan ya ƙaryata sabbin ikirarin Amurka na cewa ta gurgunta ƙarfin sojojin Iran a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda kuka sani, wannan mashigin na Hormuz shine jijiyar da ke riƙe da maƙogwaron makamashin duniya baki ɗaya, inda kaso mai tsoka na ɗanyen man fetur ɗin duniya ke wucewa a kowace rana. Amma a yau wannan jijiya ta toshe baki ɗayanta a ranar da yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila ya cika kwanaki 100 cif, wanda suka ƙaddamar ranar Asabar 28 ga watan Fabrairu, wanda tun daga lokacin Iran ta matse zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin ruwan na Hormuz biyo bayan hare-haren Amurka da kuma Isra'ila. A ranar 3 ga watan Afrilu kuma Amurka ta kafa shingen zirga-zirga ga tashoshin jiragen ruwan Iran da zummar farautar duk wani jirgi da zai shiga ko zai fita daga ƙasar ta Iran. Wanda sakamakon haka wannan mashigi da ya zama ɗaya daga cikin wuraren da suka fi cunkoso a duniya yanzu ya zama fayau, babu ko jirgin yaƙi guda ɗaya na kasuwanci da ke ratsawa, kamar yadda rahotannin wakilan watsa labarai na ƙasar China, wato China Media Group, da kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters suka rawaito. Sai dai abin da ya fi tayar da hankali shine wata sanarwa da dakarun Amurka suka fitar a yau, inda suka yi ikirarin cewa sun yi nasarar kakkaɓo tare da lalata jiragen yaƙin Iran marasa matuƙa guda biyu a daidai mashigin ruwan na Hormuz. A cewar su, bayan da jami'an Amurka suka tabbatar da cewa jiragen na barazana ne ga zirga-zirgar kasuwanci na ƙasa da ƙasa a wurin. Hedikwatar tsaron ta Amurka da ke yankin, wato CENTCOM, ta bayyana cewa dakarunta sun ɗauki wannan matakin gaggawan ne domin kare 'yancin zirga-zirga a mashigin ruwan na Hormuz. Sannan jami'an na Amurka suka jaddada cewa jiragen da suka kakkaɓo suna barazana ne kai tsaye ga tsaronsu da ke yankin. Amma zuwa yanzu ba a samu asarar rayuka ko lalacewar wani jirgi a mashigin ruwan Hormuz ɗin ba. Kuma Iran ma bata ce uffin ba game da wannan sanarwar. Haka kuma Washington ta aike da wani gagarumin gargaɗin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da kare jami'anta, ƙawayenta da kuma muradunta daga abin da ta kira tsokanar Iran a yankin. Wanda masu sauraro, wannan taho mu gama wata babbar alama ce da ke nuna irin tashin hankalin da ake fuskanta a wannan mashigin ruwan mai matuƙar muhimmanci ga kasuwancin duniya. Sannan a gefe guda kuma, a jiya Iran ta sake kai munanan hare-haren bama-bamai kan ƙasar Kuwait da kuma ƙasar Bahrain. A cewarta, wannan wani gagarumin martani ne kan hare-haren da Amurka ta kai wa yankunanta da kayan aikin sojanta. Wanda wannan hari na ramuwar gayya ya sake jefa yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗayanta cikin wani mummunan rikici da fargaba. Wasu sabbin bidiyoyi da kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran suka fitar sun nuna wani mummunan tashin hankali da wannan harin ya haifar. Rundunar IRGC ta fito ta yi ikirarin cewa ta sake yi wa sansanin jiragen sama na Ali Al-Salim da ke Kuwait lugudan wuta a jiya Asabar. Wanda masu sauraro, wannan shine babban sansanin da ke karɓar dakarun Amurka a ƙasar ta Kuwait. Ba a nan suka tsaya ba, sun koma sun nufi hedikwatar rundunar sojojin ruwa ta biyar ta Amurka da ke Bahrain. Hotunan da ke yawo a yanar gizo sun nuna yadda wasu gine-gine suka rushe a wuraren da aka kai wa harin. Ko da yake ba a tabbatar da ainihin girmar ɓarnar ba zuwa yanzu daga manyan kafofin watsa labarai masu zaman kansu. Amma sai dai a safiyar jiyan, Kuwait ta fitar da sanarwar cewa ta kakkaɓo makamai masu linzami na Iran har guda bakwai a sararin samaniyarta. An harbo waɗannan makamai masu linzami ne biyo bayan kakkaɓo jirage marasa matuƙa guda huɗu da Amurka ta ce ta yi, waɗanda ke kan hanyarsu zuwa mashigin tekun Hormuz a safiyar ta Asabar. Daga Bahrain kuma, rahotanni sun nuna cewa an ji karar jiniyar gargaɗi tana tashi a sararin samaniya.
wanda hakan ya tilasta wa hukumomin ƙasar umartar al'umma da su gaggauta guduwa zuwa wuraren tsira domin kiyaye rayukansu. Masu sauraro, a yanzu haka wannan musayar wuta ita ce babbar barazanar da ke sake kawo cikas ga yarjejeniyar tsagaita wuta mai rauni da ke tsakanin ɓangarorin biyu. A gefe guda kuma, a wani salo na farfaganda da yaƙi da tunani, Iran ta fitar da wani bidiyo mai tayar da hankali wanda ke nuna lugudan wuta kan ƙawayen Amurka a yankin Gabas Tsakiya. Bidiyon na yaƙin ya nuna yadda ake harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa sansanonin Amurka a Kuwait da kuma Bahrain, wanda Iran ta bayyana a matsayin ramuwar gayya kan abin da ta kira sojojin Amurka masu kisan yara. Amma abin da ya fi tayar da hankali shine wani makami mai linzami da aka nuna a cikin bidiyon. An kwatanta shi da wani zane da ke nuna Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a tsaye a gaban akwatin gawar wani sojan Amurka. Saƙon da aka rubuta a jikin hoton shine "Mun gode da aikinku." Wanda masu sauraro, wannan ba ƙaramin saƙo ba ne, saƙo ne mai matuƙar zafi da aka tsara shi musamman domin nuna cewa Amurka a yanzu tana biyan mummunan bashi ne sakamakon ƙawancenta da Isra'ila da kuma irin kutsen da take yi a yankin. Jami'an Iran ɗin sun tabbatar da cewa makaman nasu sun auna sansanonin Amurka da ke Kuwait da kuma gine-ginen rundunar sojojin ruwa ta biyar da ke Bahrain, wanda wannan wani sabon salon yaƙin farfaganda ne da ake gudanar da shi a daidai lokacin da ake fafatawa a filin daga. Sai dai dakarun Amurka ba su shiru ba, sun fito sun musanta waɗannan ikirarin na Iran baki ɗaya. Jami'an Amurka sun nace cewa sun kakkaɓo mafi yawan makaman da aka harba musu, sannan babu wani jami'in Amurka da ya rasa ransa. Rundunar CENTCOM ta bayyana cewa cikin makamai masu linzami da Iran ta harba guda bakwai, dakarunsu sun ci nasarar kakkaɓo guda shida daga cikinsu, yayin da na bakwai ɗin kuma ya gaza kaiwa ga inda aka nufa. Wanda a matsayin martani, CENTCOM ta ce dakarunta sun kai hari kan tashoshin rada na Iran wanda ke gabar tekun Grok da kuma tsibirin Qeshm, biyo bayan kakkaɓo makamai masu linzami da suka yi a mashigin tekun Hormuz da kuma ƙasashen Gulf. Bidiyon da CENTCOM ta fitar a jiya Asabar ya nuna yadda makamai masu linzami suke ruguza waɗannan na'urorin radan na Iran. Ko da yake zuwa yanzu ba a tabbatar da ainihin ranar da aka ɗauki bidiyon ba tukunna. Amma duk da ikirarin da Iran ta yi na cewa ta yi wa hedikwatar rundunar sojojin Amurka ta biyar da ke Bahrain barna, rundunar CENTCOM ɗin ta musanta wannan ikirari baki ɗaya. Wanda a nan, masu sauraro, za mu fahimci cewa waɗannan musayar hare-hare da makaman suna nuna yadda wuta ke sake ruruwa a yankin Gabas Tsakiya. Sannan wani abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan labari shine yadda kowanne ɓangare ke ƙoƙarin kare kanshi. Washington na cewa tana kare hanyoyin ruwa da kasuwanci daga jiragen Iran. Ita kuma Tehran na cewa makaman da ta harba martani ne kan hare-haren da aka kai wa ƙasarta da kuma kayan aikin sojanta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.